Na'am. Salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kanta Fatiha da Salatul Fati, Allah ya ba mu daidai da dacewa da ikhlasi a cikin abin da za mu karanta.
Amin. Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maghdubi alaihim waladdallin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin wannan aya da zamu fara ta cikin suratul Baqara, wanda Allah yake cewa: wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Allah ya ce lokacin da ubangijin Annabi Ibrahima ya jarrabe shi ko ya jarraba shi da waɗansu kalmomi, fa atammahunna, sai Annabi Ibrahim ya cika waɗannan kalmomin. Sai Allah yake cewa: qala inni ja'iluka lin-nasi imama, zan saka ka ka zama shugaba, jagora ga mutane. Qala wa min zurriyati, sai Annabi Ibrahim yake cewa a cikin zurriyata ma ya Ubangiji a sa shugabanni. Qala la yanalu ahdi zalimin, Allah yake cewa azzalimina, azzalimai, alƙawari na baya samun su, ba za su shugabanci mutane ba azzalimai daga cikin zuriyarka. Malamai sun ce waɗannan kalmomi da Allah ya jarraba Annabi Ibrahim da su, sun yi maganganu da dama akan wani kalmomi ne su. Akwai wanda suka ce kalmomin da aka jarraba Annabi Ibrahim da su su ne waɗannan abin da manzo Allah yake ce mana alfitar, wanda yake ce alfitra, wanda abin da aka halicci ɗan adam akai na tsarki, su ne kamar a cire gashin baki da yanke farce da aske gaban ɗan adam da kuma cire gashin hammata. Waɗannan abubuwa dai alfitra da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana su. Waɗansu malamai suka ce kuma su ne waɗannan abubuwan da Allah ya faɗa a cikin farkon suratul Mu'minin: allazina fi salatihim khashi'un, wanda suke khushu'i a cikin sallah, wallazina hum anil lagwi mu'ridun, wanda suke barin yasassan zance, wallazina hum lizakati fa'ilun, waɗannan wanda suke ba da zakka. Waɗannan dai ayoyin da Allah ya faɗe su a cikin suratul Mu'minin, waɗansu malaman suka ce su ne waɗannan kalmomin da Allah ya jarabi Annabi Ibrahim da su. Waɗansu kuma malaman suka ce shine inda Allah yake faɗa: innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat. Wannan siffofi na mu'minai da Allah subhanahu wataala ya faɗa su ne wanda Allah ya jarrabi Annabi Ibrahim da su, kuma Annabi Ibrahim ya cika waɗannan kalmomin. Waɗansu malaman ma suka ce su ne atta'ibuna, wanda Allah ya faɗe su a cikin surat Bara'a.
Na'am.
To duk waɗannan zantuttuka an faɗe su zuwan a zuwan su ne wanda Allah ya jarraba Annabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam alaihi salam, kuma ya cika waɗannan kalmomin. Da ya cika su waɗannan umarni na Allah, shine Allah ya ce: inni ja'iluka lin-nasi imaman, zan saka ka ka zama shugaba a cikin mutane. In aka ce imam, shugaba kenan wanda zai jagoranci lamarin mutane, harkokin su na addini da harkokin su ma na duniya. Kuma akwai wani iskali da yake zuwa a nan gurin qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Akwai wata firka ta musulmai wadda suke kiran shugabanninsu da imam, kamar mutanen Shi'a suna cewa shugabanninsu imamai ne saboda limami darajar ta fi daraja annabi. Saboda idan ka duba Annabi Ibrahim sai da shekaru yana ibada, yana ta bautawa Allah, kuma annabi ne, amma sai ya wani abu na ibada Allah ya ji daɗi, sai Allah ya ce zan saka ka ka zama imam, shugaba. To sai suka ce kaga sai da Annabi Ibrahim ya zama annabi sannan ya zama imam. To sau haka imam da suke faɗa, Imam Ali, Imam Hassan, Imam Hussein da.
Wannan dalilin suna nuna ya fi annabawa daraja, saboda sai da Annabi Ibrahim ya fara zama annabi kafin ya zama imam. To wannan zancen gaskiya ba hujja bace ta ilimi da za a dogara da ita, saboda imam har ɗaiɗaikun musulmai ma Allah ya sa mutum ya zama imam. Tun nan ka duba cikin Suratul Nur inda Allah yake cewa waja'alna lil muttaqina imama, Allah ka samu mu ma kowa da kowa daga cikin mai zama imam a cikin muminai. Sannan kuma imam akan sami imam na kirki, akan sami imam na banza, wanda Allah yake faɗa cikin Qur'ani, yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, kowace al'umma muna kiranta da limaminsu a gabansu. To kaga ba ma'ana a ce dan an ce qala inni ja'iluka lin-nasi imama ya kasance ana nufin imam ya fi annabawa. Wannan inda da Qur'ani aka saka wannan dalilin, to dalilin bai tabbata ba. Sai kuma abu na biyu da annabi yake cewa qala wa min zurriyati, Allah ka sa shugabanni imamai a cikin zurriyata. Allah yake ce masa wannan alƙawarin ba zai samu azzalumai ba. Wannan ya nuna maka yadda bayan Allah salihai suke addu'a kullum cewa Allah ya sa bayan su ta kyau. Kullum bawa na gari bayan yau kansa addu'a, addu'a yake wa zuriyarsa, Allah ka sa bayana ta kyau. Kaga Annabi Ibrahim nan ya samu dama a gurin Allah ce zai saka shi ya zama imam, sai Allah sai yake cewa Allah wa min zurriyati. To idan ka duba cikin Qur'ani za ga Annabi Ibrahim yana cewa zuriyarsa addu'a, rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyati. Allah ka sa ni zama mai tsaye da sallah a cikin zuriyata ma haka. Kuma sannan in ka duba Annabi Zakariya, shi ma yana addu'a, yake cewa fahabli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Shi ma addu'a yake wa bayansa, Allah ya sa bayansa te kyau, Allah ya bashi zuriya da su gaje shi akan irin wannan aiki da yake. Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba, Annabi Zakariya kenan. To duk bawan Allah na gari ƙoƙari yake, addu'a yake, Allah ya sa abin da yake na alkhairi ya zarce a bayansa, kawai da wannan alherin ya yanke, kamar yadda Annabi Ibrahim ya nuna a cikin waɗannan ayoyi da makaranta. Kuma Allah ya amsa addu'an Annabi Ibrahim, dan Allah ya gaya mana a cikin Qur'ani, faqad atina ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Allah ya ce mun ba zuriya Annabi Ibrahim, mun ba su mulki, mun ba su hikima, wa atainahum mulkan azima. Kuma Allah ya ce an ba su mulki da yawa mai girma a cikin bayan Annabi Ibrahim. To kaga wannan addu'a ta ce Allah ya amsa masa. Kuma a cikin addu'a da ya dai shine Allah ya ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zama a cikin zuriya Annabi Ibrahim, wanda shi ma addu'a Annabi Ibrahim ce ta zama ta faɗa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka duba manzo sallallahu alaihi wasallam, shi ma yana bayan sa addu'a, yana cewa Allah ya albarkaci bayan sa, kamar addu'a da yake wa Hassan da Hussein, yana cewa Allahumma inni uhibbuhu huma fa ahibbahuma. Allah, waɗannan Hassan da Hussein ina son su, Allah kai ma ka so su. Allah, ina son su, Allah ka so su. Allahumma, Allah ka so wanda yake son Hassan, Allah ka so wanda yake son Hussein, Allah ka so su. Kaga duk addu'a ce da yake bayan sa, Allah ya sa bayan sa sai albarka. To wannan makasudin wannan aiki na abin da Allah ya saka mana cewa lalle baya tana da muhimmanci a cikin rayuwar ɗan adam, kamar yadda Annabi Ibrahim ya nemi albarkar da Allah ya masa hada da bayansa. Na'am.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idh ja'alna al-bayta mathabatan lin-nasi wa amnan wattakhidhu ko wattakhadhu min maqami Ibrahim musalla. Allah yake cewa lokacin da muka saka albait, wannan ɗaki Allah na Ka'aba, ya zama mathabatan, mafaka da makoma ga mutane, kuma wa amnan, kuma ya zama gurin aminci. Wattakhidhu, kurqa, ko kuma wattakhadhu, suka riƙi, min maqami Ibrahim musalla, suka riƙi gurin sallah a gurin maqami Ibrahim. Allah yake cewa ahidna ila Ibrahim, mun yi alƙawari zuwa ga Annabi Ibrahim, ko mun yi umarni ga Annabi Ibrahim an wa Isma'il, da ɗansa Annabi Isma'il, an tahira baitiya lit-ta'ifin, cewa ku tsarkake ɗakina, lit-ta'ifin, ga masu tawafi, wal akifin, da masu zama a ciki, masu zuntarsa, war ruka'i sujud, da masu yin ruku'u da masu sujjada. Wa idh ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi amnan. Allah ce lokacin da muka saka albait, ita Ka'aba, ɗakin Allah, ta zama, ko alharam ya zama masabatan linnas, makoma da mafaka ga mutane, inda za ka tarar kullum mutane suna zaga ɗakin Allah, ba ka taɓa samun lokaci da za a ce an dakatar da An dakatar da zaga ɗakin Allah ba. Duk halin da ake ciki, ko dare ko rana, ya zama masabatan, makoma ce ga mutane, mafaka ce, kullun zaga ɗakin Allah ake. Akwai lokacin da aka ce ma an yi wani ruwa da ya cinye Maka, mutane ba su iya shiga su yi ɗawafi ba, amma sai da aka samu wanda suka iya linkaya, suka rinka linkaya suna zagaye ɗakin, suka rinka yin linkaya suka zagaye ɗakin, saboda kada a bar dai wani lokaci awa ɗaya ba a taɓa zagaye wannan ɗakin Allah ba. Saboda haka 24 hours, duk lokacin da zaka duba Ka'aba za ga zaga ta ake, saboda Allah ya saka shi makoma ce, mafaka ce ga mutane da su ta zagaya shi. Akwai lokacin da aka ce ma idan ma mutane ba su zagaya shi ba, da za a samu wani lokaci mutane su yanke ba za su zaga ɗakin Allah ba, Allah zai turo tsuntsaye ko ta halitta su rinka zaga ɗakin. Saboda haka har duniya ta tashi, tun da ake ɗakin nan ba a taɓa samun lokaci da yanke ba a zaga shi ba. Kuma wannan shine addu'ar da Allah ya ce Annabi Ibrahim yayi: wa azin fi nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq, cewa lalle mutane za su ta zuwa daga kowane guri, gabas da yamma, kudu da arewa, suna zuwa wannan ɗaki saboda albarkar shi, dan ai ta zaga shi ba dare ba rana. Kuma Allah ya ce wa amnan, kuma mafaka ce ta aminci, duk wanda ya je gurin ya tsira. Tun a lokacin jahiliya ma kafin musulunci ya zo, an ce duk yaƙin da kafirai suke yi da jahilai, idan wani ya ga wanda ya kashe ubansa a cikin wannan ɗaki na Allah, gurin Ka'aba ɗin nan, zai kalle shi ne ya shige, ba zai yaƙi a gurin ba. Sun mai da shi shi ma gurin aminci ne. Allah yake cewa bayan wannan albarka da aka yi, gurin ya zama mafaka na zagayawa, ba a daina zagaya shi ko dare ko rana, kuma ya zama kuma gurin aminta ga dukkan abin da ɗan adam yake tsoro. To a nan ne ma waɗansu malamai suke cewa ko mai laifi ne shiga cikin Ka'aba, ba za a taɓa shi ba sai ya fito. Waɗansu malamai suka ce in dai haddi ne na Allah, kamar wanda ya yi kisan kai ko ya zina, hukuma tana neman sa, to za a iya kama shi a ladabtar da shi a gurin. Waɗansu malamai suka ce a ba za a kama shi ba, ai ya shiga aminci, sai dai a rufe ƙofa ko a tsare shi a ciki har sai ya gaji ya fito da kansa, in bai fito ba kuma yunwa ta kashe shi. Waɗansu malaman suka ce ba za a taɓa shi ba saboda Allah ya ce gurin aminci ne. Waɗansu kuma suka ce ai aminci ba daga iyakokin Ubangiji ba, to akwai wanda yake ta iyakar Ubangiji ya shiga wannan gurin, za a kama shi a ladabtar da shi. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, ku riki gurin yin sallah a maqami Ibrahim. A wannan ayar sai na Umar ya ce ya dace da Allah subhanahu wataala a lokacin da ya ce da ya Rasulullahi, bayan ya gama tawafi, ya Rasulullahi, me yasa ba za ka yi sallah raka'a biyu ba a maqami Ibrahim? Sai manzon Allah yi, sai kuma Allah ya saukar da aya wadda ta daidai da wannan shawara cewa a rinka yin sallah bayan maqami Ibrahim idan mutum ya gama tawafi. To shi wannan maqami Ibrahim wuri ne mai albarka wanda an ka duba shi za ga akwai dutse ne, za ga akwai sahun Annabi Ibrahim inda ya taka. Dutsen ya lotsa inda ka san ka taka katifa, haka dutsen ya loba, za ga sahunsa ya yi rami a cikin dutsen. Sau haka an ajiye shi a gurin, an gyara shi, an rufe shi a cikin gilas, kowa yana leƙawa yana gani. Ko mu abu ne mai albarka, kamar yadda dama Allah ya gaya mana, ya ce mubarakan, wuri ne mai albarka shi wa albait, wa hudan lil alamin, kuma shirya ne ga mutane. Sau haka duk Ka'aba da ɗakin Allah alharam da maqami Ibrahim duk abubuwa ne masu albarka wanda Allah ya ce ɗan adam su je su addu'a gurin, a nemi albarkacin gurin. To a nan ne nake so ne magana akan neman tabarruki da ake da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma abubuwa na albarka da aka bari irin su Ka'aba, su maqami Ibrahim, da kuma tabarruki ga wanda Allah ya masa albarka. Kaga dai dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu shakka a cikin neman tabarruki da shi, tunda ya tabbata sahabbansa idan yi alula, ruwan da ya rage ko kowa suke, kowa ya samu abin da zai samu ya shafa a jikinsa. Idan yi aski, ko kowa suke akan gashin sa. Wannan da hadisi ne sahihi da suke cikin Bukhari da Muslim, cewa idan yi aski, sahabbai ko kowa suke suna neman gashin sa, wani ya ɗiba ya ajiye shi, wani ya kai shi gida. Idan yana bacci guminsa, akwai gidan wata uwar manzon Allah da ya je kwanta ya bacci, ya gumi yana bacci, sai ga farka ga ta ɗauki kwalba tana katse guminsa tana zubawa a ciki, tana neman tabarruki da shi. Sannan idan manzon Allah ko ya wuya tofar ko majina ya tofar, sabai sai su ga sun yi wuf, sun kamo sun shafe a jikinsu. Shine wannan kafirin da aka tura shi ya tattauna da manzon Allah da za a yi shiga Maka ɗin nan, kafirai suka ce manzon Allah ba zai shiga ba. Da ya koma yake ga kafirai ɗan ƴan uwansu cewa shi bai taɓa ganin mutumin da mutanensa suke son sa kamar za su mutu ba kamar Annabi Muhammad. Yace idan yana alwala wawa suke akan ruwansa, idan ya tofar da yawo, yawon baya zuwa ƙasa sai wani ya cefe, idan ya aski gashin sa wawa suke akai. To kaga wannan duk tabarruki ne suke nema na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ne sahihi a cikin Bukhari da Muslim cewa ana neman tabarruki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka irin waɗannan gurare su Ka'aba, Allah ya ce maka a farko ayar mubarakan wa hudan lil alamin. Allah ya gama guri ne mai albarka, saka gurin da zaka je ka nemi ka albarka a gurin.
Haka Maqamu Ibrahim, a gurin da Allah ya ce mana mubarakan, gashi ya ce manzo Allah ya sallah a gurin, guri ne shi ma mai albarka. To haka kuma bayan Allah salihai da athar, wurare da suka zama masu albarka misali, da kuma bayan Allah salihai su ma za a nemi tabarrukin su, tunda akwai dalilai da suka duba a hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka nuna akwai albarka a gurin bayi salihai, za a iya karɓar albarka a gurin su. Kamar irin hadisin da Bukhari ya fito a cikin Al-Adab al-Mufrad na Thabitul Bunani. Shi Thabitul Bunani tabi'i ne, bai ga manzon Allah ba amma ya game da sahabbai. Shi kuma almajin Anas bin Malik ne. Shi ne ke cewa Anas, yanzu hannunka ta taba hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai Anas ya ce hannuna ta taba hannun manzon Allah, nayi mubaya'a da shi. Ce Allahu akbar, wannan hannun naka. Sai Anas ya miƙo masa hannunsa, ya kama hannun ya riƙa sumbanta hannun saboda albarkacin manzon Allah, hannun Anas ta taba hannun manzon Allah, ta yi mubaya, kaga albarkacin yake nema. Ya kama hannun Anas ya riƙa sumbanta hannun yana shashafa shi. Kaga tabarruki kenan. Sannan kuma kamar hadisin Salamat bin al-Asqa, sabon manzon Allah ne shi ma, wanda yake gaya wa tabi'ai ce kun ga hannun nan nawa ta yi baya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce ku ba, sai suka ce masa ba mu wannan hannun naka. Sai ya mika masa hannun, shi ma suka karɓa hannun suna sumbatarsa suna shafawa. Kaga duk tabarruki ne. Sannan kuma ga hadisin Ibn al-Asqa din dai, wanda ya je gurin Abul Aswad ba shi da lafiya. Shi wannan hadisin Imam Ahmad ne ya fitar da shi. Da ya je gurin sa, shi ya san wannan sabon manzon Allah ne, yana kwance akan gado sai ke cewa miƙo min hannunka, miƙo min hannunka. Sai Ibn al-Asqa ya miƙa masa hannunsa. Da ya miƙa masa hannun nasa, shine kama hannun ya riƙa shafa a fuskarsa da idan sai yana shafa a jikinsa. Sai ya nemi tabarruki da wannan hannun da ta shafa hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka zance a ce babu neman tabarruki, babu albarka a gurin komai, a rinka korewa, gaskiya wannan ba daidai bane da abin da manzon Allah ya koyar da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma aikin sahabbai da aikin tabi'ai. Tunda Ibn Aska ma har zuwa yake fita da hannun sai ce wannan hannun da kuke gani hannuna ta yi mubai'a da manzon Allah. Sai su mutane su ce ba mu hannun, sai a ci sumbanta hannun nasa saboda neman tabarrukin ya taba hannun manzon Allah, akwai albarka a hannun nasa. To amma mutane suna kawo hadisi sai na Umar radiyallahu anhu da ce ya zaga Ka'aba yake cewa da Hajar Aswad, ni na sani kai dutse ne, baka amfanawa, baka amfanawa, baka cutarwa. Ba da ban na ga manzon Allah yana sumbantan ka ba, ni ma da ban sumbance ka ba. Wannan gaskiya ne, amma wannan ba yana kore cewa dutsen ba shi da albarka bane. Abin da yake kurin nunawa shine abin da kake neman tabarruki da shi, shi a kankin kansa ba shi da albarka da zai sa ka samu amfani ko ya cutar da kai. Amfanarwa da cutarwa a hannun Allah yake subhanahu wataala. Kamar yadda ka je gurin Muqamin Ibrahim ko ka je Ka'aba ka shafe ta ka nemi tabarruki, ba yana cewa wannan zai maka abin da Allah bai maka ba ko ya kare maka abin da Allah bai kare maka ba. Cutarwa da amfanarwa a gurin Allah suke, amma wannan baya nufin abin da ka sumbanta ba shi da albarka ko yana nufin ba za a iya neman albarka da shi ba. Akwai hadisi ma da aka rawaito, wani sahabi yake zuwa gurin wajen tabi'i ne, yake zuwa gurin sahabi yake cewa wannan harshe naka da ka rawaito hadisan manzon Allah, buɗe mun shi. Sai buɗe masa harshe nasa sai ya lasa. Hadisin yana an rawaito shi. Saka neman tabarruki abu ne ingantacce a cikin addini. Abin da kurin aka hana shine ka itikadin abin da kake neman tabarruki a gurinsa shi zai amfane ka ko zai cuce ka. Amma albarka ta Allah subhanahu wataala yana nan ya saka ta a ko'ina, kamar yadda Allah ya gaya mana a cikin Ka'aba mubarakan, kuma sahabbai suke ɗiban gashin manzon Allah, kuma sahabbai suke shafa hannun wanda ya shafa hannun manzon Allah, duk tabarruki ne. To duk wanda ya ce maka babu tabarruki kuma ba zai kawo maka dalili zalla da yake ce maka babu albarka a cikin abu ba, sai dai ce yana gudun kada kai abin da zaka shiga cikin shirka. To kuma mun ka gane ba shirka kake ba, ka san Allah shine mai cutarwa mai amfanarwa, ai kaga zance ya daidaita. Na'am, sai Allah yake cewa wa ahidna ila Ibrahim, mun yi umarni ga Annabi Ibrahim wa Isma'ila da Annabi Isma'il, an tahira baitiya lit ta'ifin, cewa ku tsarkake ɗaki na ga guma da guma gabarin ajiye gumaka a ciki da kuma dauɗa ma ta zahiri, saboda masu tsawafi da masu zumtasa da masu yin salloli a cikin ruku'i da sujada. Nan gurin akwai abu mai muhimmanci wanda ya kamata mu fahimci shi, cewa gyaran masallaci da sharar masallaci abu ne mai albarka kuma aikin bayan Allah ne masu girma. Saboda haka akan samu waɗansu mutane manya a wata duniya su je haramin Maka, kaga mutum mai kuɗi ne a wani gari ko babban malami ne, sai ajiye kayan sai ya zo ya shiga cikin hidimar share ɗakin Allah ko goge ɗakin Allah don ya samu wannan albarka. Kaga Annabi Ibrahim shine fa annabi na biyu bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma nan Allah ya umarce shi da ya je ya tsaftace masallaci. Saka gyara masallaci da hidimar masallaci abu ne mai albarka mai muhimmanci. Allah ya dace da mu ga wannan aikin.
Amin.
A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an samu wata mata wadda take sharar masallaci, kana ta ummul masjida. Ba wanda ya damu da ita, mata ce ana ganin ordinary mata ce, ba wata mai alfarma ba, tana zuwa tana sharar masallaci. Rannan sai manzo Allah bai ganta ba, sai ki cewa ina matan nan mai sharar masallaci? Sai.
Sai aka ce masa ai ta mutu. Sai manzo Allah ya ce, ya ba ku gaya mun ba, na fito a mata sallah. Yace mu je kabarinta. Manzo Allah ya je kabarinta ya mata addu'a. To kaga wannan ya nuna maka muhimmanci da albarka da fala da manzo Allah ya nuna ga masu hidima ga masallaci, musamman abin da ya kama da shara da gyara masallaci da tsaftace shi da duba ruwansa da lura da gurin zaman mutane. Duk abin da ya zama hidima ne ga masallaci abu ne mai albarka wanda ya kamata mu kula da shi. Allah ya ba mu wannan albarkaci.
Amin.
Na'am.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Wa idh qala Ibrahim, Allah yake cewa lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa rabbi ij'al hadha baladan aminan, Ubangiji na Allah ka sa wannan guri ya zama baladan gari aminan mai aminci, warzuq ahlahu min ath-thamarat, ka azurta ahalinsa mutanen wannan gari min ath-thamarat daga kayan marmari na itatuwa, man amana minhum billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah da ranar alkiyama. Qala wa man kafara, ya ce wanda ya kafirce, fa umatti'uhu qalilan, zan jiyar da shi daɗi lokaci kaɗan, thumma attaruhu, sannan in tirsasa shi ila azabin nar, zuwa azabar wuta, wa bi'sal masir, tirga irin wannan makoma. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha, lokacin da Annabi yake cewa rabbi ij'al hadha ay hadha al makan, Allah ka sa wannan guri ya zama baladan gari aminan mai albarka. To kaga wannan abu ne mai muhimmanci cewa addu'ar da Annabi Ibrahim ya fara ita cewa Allah ka sa wannan guri ya zama gari, sai ce aminan mai aminci. Saboda aminci a cikin zaman gari shine abu mai yafi komai muhimmanci. Aminci, zaman lafiya, da kare haƙƙin wanda ba shi da shi, da kama hannun azzalimi in ya zalunci mutane, da biyo mutane haƙƙinsu. Shi aminci shine abu na farko a cikin gari, shine kuma bambancin gari da daji. A daji kowa sai kama kowa ya danne kai, ya cuce ka, ya ƙwace maka dukiya ka, ba inda zaka kai kara, ba wanda zai bi maka haƙƙinka, ya cuce ka ma ya ƙara cuta ka bayan da zaka yi. Bambancin daji da gari shine gari za a bi maka haƙƙinka, ba za a bari wani ya cuci wani ba. Saboda ka aminci shine abin da ke na farko a cikin kasancewa gari. Idan babu aminci a gari, babu gari, ya zama kamar daji. To shine kaga musibar da muke ciki a ƙasar nan, abin da aka jarrabe mu da shi, Allah ya fitar da mu daga wannan musiba.
Amin.
Rashin aminci a cikin rayuwar mutane, mutane suna nan a cikin tafiya ba aminci, waɗansu suna cikin garinsu a bisa da daddare ko da rana a kama mutane, a yi musu fashi, a ƙwace dukiya, kuma a tafi da su, a mai da su kamar wato ribatattun yaƙi. Wato mutane a firgice suke saboda babu aminci. Kuma aminci shine abin da yake number one, shine abu na farko a cikin gari, kamar inda Annabi ya faɗa a nan gurin, rabbi ij'al hadha baladan amina, Allah ka sa wannan ya zama gari gari amintacce. Saboda idan babu aminci babu zaman lafiya. Duk abin da yake na gari in babu aminci a ruguje yake. Sai abu na biyu wanda Annabi ya faɗa shine cewa ruzuq ahlahu min samarat, ka azarta ahalinsa da samarat, kayan marmari. Kayan marmari wata daraja ce a alata kayan abinci. Abin da ake ishara a nan gurin, ka sa mutanen garin su zama suna da abinci, har abinci ya wadace su, su zama suna da kayan marmari. Ka san babu abinci sai an gama cin abinci an koshi za a ci kayan marmari. Saboda wannan yana ishara ne cewa sun samu abinci, sun ci sun koshi, har suna da kayan marmari. Duk inda kayan marmari zaka kafin nan akwai abinci. Da wuya kaga kayan marmari babu abinci. To saboda haka wannan ishara ce cewa abu na biyu da yake da muhimmanci a gari shine bayan an samu aminci kuma a samu abinci. To shi yasa kaga duk wannan haɗari muna ciki, babu abinci, abincin nan yayi mugun tsada, ruwa yayi mugun tsada, abubuwa ruwa ma yanzu sai da shi ake. To kaga wannan ba ƙaramin musiba bace wadda muke ciki. Allah ya fitar da mu daga cikin wannan hali da muke ciki. Daga addu'a Annabi ɗin nan zaka fahimci cewa wato gaskiya aminci da kuma yalwa abinci shine arziki na farko, kuma shine wato ƙashin gina gari. Idan babu aminci na lafiyar mutane, abinci ya zama da ƙyar ake samu da wahala, to nan garin ya kusa rugujewa. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Warzuq ahlahu min samarat, Allah ka azurta ahalin wannan gari daga kayan itatuwa, man amana minhum billahi wal yawmil akhir, wanda suka imani da Allah ranar alkiyama. Sai Allah ya kala wa man kafara. Wannan malamai sun yi saɓani cewa qala wa man kafara Allah ne ya faɗa ko Annabi bayan ne ya faɗa. In ka ce zancen Allah ne, sai ka ce qala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan, Wanda ya kafirce, fa umatti'uhu, zan ji da shi daɗi, qalilan, lokaci kaɗan, thumma attaruhu, sannan na tirsasa shi, ila azabin nar, izo azaba wuta. Idan kace kuma Annabi Ibrahim ne ya faɗa, to sai zama kamar addu'a Annabi Ibrahim ya qala wa man kafara. Annabi Ibrahim ya ce wanda ya kafirce, fa amti'uhu qalilan, Allah ka ji da shi daɗi lokaci kaɗan, summa tarrahu, sannan Allah ka tirsasa shi, ila azabin nar, izo azaba wuta. Kamar yayi addu'a ne cewa wanda ya samu kansa a cikin wannan gari mai aminci, wannan gari mai abinci, amma duk da haka ya bijirewa Allah, to Allah ka ji da shi daɗi lokaci kaɗan, sannan ka tirsasa shi zuwa azabar wuta. Kuma hakan bai kasance ba, saboda Allah subhanahu wataala ya albarkaci wannan guri. Yanzu ta kai ta kawo babu kafiri ko ɗaya. Ba ma kafiri a garin ba, wanda ma yake kafiri ba zai iya shiga garin ba, an haramta masa. Mumine ne zalla a cikin garin, 100 cikin 100 masu imani. Saboda haka wannan ita ce amsa addu'a da Annabi Ibrahim yayi a cikin wannan aya kamar yadda muka karanta. Na'am.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا. Lokacin da Annabi Ibrahim yake ɗaga harsashi na gina wannan ɗakin Allah, wa Isma'ilu, da shi da ɗansa Annabi Isma'ilu, suna masu cewa rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓi wannan aiki namu da muke na gina ɗakin ka, innaka antas samiul alim, Allah kai ne mai ji kuma kai ne masani. Malamai sun yi maganganu akan cewa wane ne wanda ya fara gina ɗakin Allah. Akwai wanda suka ce mala'iku ne suka fara gina ɗakin Allah tun farkon duniya kafin ma mutane su zauna a ciki, saboda suka kawo kisa cewa lokacin da Allah yake cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sa khalifa a bayan ƙasa, annabi Adam. Mala'iku suka ce ya zaka sa annabi Adam, dan Adam wanda zai je ya barna a cikin ƙasar nan ya zubar da jini? Aka ce sai Allah ya fushi. Da mala'iku suka ga Allah ya fushi, shine suka je suka samu al'arshin sa suka ta tuba, suna dawafi, suna zaga al'arshin Allah, suna tuba da wannan abin da suka yi. Allah ya ce zai kaza, sun ce su ga abin da suke gani. To da ƙarshe Allah suka ta istighfari har fushin Allah ya soka. Sai Allah yake cewa to abin da za ku gina man ɗaki a bayan ƙasa wanda duk wanda ne fushi da shi zai je wannan ɗakin ya zaga ɗakin nan ya tuba har ya sa na sauka daga fushina na gafarta masa. To shine mala'iku suka sako suka gina wannan ɗaki na Allah subhanahu wa ta'ala, shine Ka'aba, su suka fara gina shi. Amma tsakanin wannan aiki da suka waɗansu kuma suka ce Annabi Adam shine fara ginawa lokacin da Allah ya saukar da shi bayan ƙasa, shine Allah ya ce gina wannan ɗaki ya rinka zaga shi da 'ya'yansa kamar inda mala'iku suke a sama, shine Annabi Adam ya gina shi. Waɗansu kuma suka ce Annabi Ibrahim shi ya fara gina wannan ɗaki. Amma abin da ya tabbata shine Annabi Ibrahim ya gina wannan gini ne akan ginin farko, ko na Annabi Adam ko na mala'iku, tunda dama ɗakin akwai shi a gurin, ɗakin akwai shi a gurin. Annabi Ibrahim ya kamar ya gushe ne ko ƙasa ta rufe shi saboda tsohon lokaci, shi ne Annabi Ibrahim ya ƙara a gina wannan ɗakin akan ginin farko. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'il, lokacin da Annabi Ibrahim yake ɗaga harsashi na gina ɗakin Allah, wa Isma'ilu, da ɗansa Annabi Isma'ilu, suna masu cewa rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓar mana wannan ibada tamu, innaka antas samiul alim, Allah kai ne mai ji, kai ne mai gani. Abin mamaki, Annabi Ibrahim shine shugaban annabawa gabaki ɗaya da Yahuda da Nasara, kuma kowa yana da'awar addinin Annabi Ibrahim yake. Amma yanzu kaga Yahudawa da Nasara ba sa zuwa Ka'aba, ba sa wannan aikin hajji da muke, sai su yin aikin hajji zuwa wani guri wanda ba annabawan su ba ne suka koya musu. Tunda yanzu aikin da Kiristoci suke, su tafi Jordan, su tafi ina ne, Annabi Isa bai taɓa cewa ku zo mu tafi aikin hajji ba. Wannan daga bayan sa suka kirkiro. Amma kuma duk labarin Makka da Ka'aba sun shafe shi a cikin Bible, babu gabaki ɗaya. Kuma tunda Annabi Ibrahim ne ya yi shi, Annabi Ibrahim ya zo kafin Annabi Musa, kafin Annabi Isa. Don da gaske ne an yi wannan abin, ya kamata a ce suna da labari a kai. Amma inda za ka san zancen gaskiya ne, akwai wata aya guda ɗaya da ta rage a cikin Bible wadda take zancen Valley of Baka, cewa wannan rami na garin Makka. Dama Makka tana da suna biyu, ko a ce Makka ko a ce Bakka. Lallazi bi Bakkata, Qur'ani ma ya faɗa ce bi Bakkata. To in ka duba Bible za ka ga Valley of Baka, wannan wato wannan gangare na garin Baka mai albarka. To shi ma an faɗe shi. To saboda tunda an faɗi garin, an faɗa ko wani Valley of Baka a cikin Bible, lalle aka bi sauran labarin za a samu sauran labaran. Tunda abin da suke faɗa suka ce akwai annabawa sun shige wannan Valley of Baka ɗin nan. To kaga possibly annabawan nan sun tsaya sun yi hajji ne, sun yi dawafi kamar inda ya tabbata Qur'an annaba. Amma yanzu babu.
Sai dai alama da muke gani an faɗi zancen Valley of Baka. In ka tambaye su masu za su ce maka wani gari ne Baka, ba san Maka ana ce masa Maka, ana ce masa Bakka ba a cikin Qur'ani ma. To Baka din ne ya zo a cikin Bible.
Na'am.
To saboda haka sai suka ajiye wannan ibada, suka ɗauki wata, suka kuma shafe duka ayoyin da suke zancen Maka a cikin Bible, babu ita ko ɗaya banda wannan aya da ta rage. To Annabi Ibrahim da ya gina wannan ɗaki, shikenan kuma sai Allah ya ce wa azin fi nasi bil hajji atuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amik. Allah ya ce kirawo mutane su zo aikin hajji. To shine Allah ya ce an yi wannan kira a cikin mutane, to tun daga lokacin mutane suke ta tururuwa zuwa wannan guri. Allah ya masa albarka, ya zama Ka'aba, kowa da kowa yake zuwa yake neman gafara Allah. Kuma Allah ya sa ya zama gurin haraman aminan, ya zama wato harami, wato ya zama guri mai albarka mai aminci, ba wanda zai iya cutar wani a ciki, ba kuma wanda ko da mutum ma ya yi maka laifi idan ya shiga wannan guri ya tsira saboda albarkacin wannan guri. Innaka antas samiul alim, Allah kai ne mai ji kuma kai ne mai gani. Na'am.
ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Annabi Ibrahim yake cewa rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak. Allah ya Ubangiji, ka samu mu zama masu miƙa wuya musulmai zuwa gare ka. Wa min zurriyatina, waj'al, ka sa a cikin zurriyarmu, ummatan, a sama al'umma, muslimatan laka, wanda suke miƙa wuya zuwa gare ka da cikin addinin musulunci. Wa arina manasikana, Allah ka nuna mana yadda za mu yi aikin hajjin mu. Wa tuba alaina, Allah kuma ka yi mana ka gafarta mana zunubanmu. Innaka antat tawwabur rahim, Allah kai ne mai gafara kuma kai ne mai jin kai. Malamai suka ce gashi suna neman Allah ya musu gafara, duk da yake su ma'asumai ne, tunda annabawa ba sa saban Allah, duk abin da za su yi wahayi ne. Amma duk da haka gashi suna istighfari, suna ce Allah wa tuba alaina, Allah ka gafarta mana, innaka antat tawwabur rahim. To idan annabawan da ba sa laifi za su nemi Allah ya musu gafara su istighfari, ya kuma sauran mutane ordinary wanda kullum cikin zunubi suke? Manzo Allah yake cewa a cikin hadisi kudusi, Allah yana cewa ya ibadi, ya ku bayina, innakum tuznibuna bil laili wan nahar.
Na'am.
Kuna zunubi a cikin dare da rana. Wa an aghfiru dhunuba jami'an, ina mai gafarta zunubi gaba ki ɗaya, fastaghfiruni, ku nemi gafarta, aghfir lakum. Saboda haka duk lokacin da ka fara ji ga kai ka kai wani matsayi baka zunubi ko kana gana a cikin tsarki kake, to kana da matsala. Saboda wani zunubin ma baka san za ka yi shi ba, wani zunubin ma kai baka san zunubi ba ne kake yin sa, wani abu ma kuskure ne kai kana ganin daidai ne. To saboda haka a lalle mutane su kankan da kansu, kullum mutum ya riƙe istighfari, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yake cewa ku rinka neman gafara ga Allah, ni kullum ina yin istighfari. Wata ruwaya ta ce 70, wata ruwaya ta ce 100. To idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da ismarsa, tare da kuma tsarkake shi da Allah subhanahu wataala yayi, wa ma yantiqu anil hawa, magana ma baya ta san zuciya ballanta na aiki, yana istighfari a rana sau 100, ya kuma mutane ordinary ne da kai? To saboda haka gaskiya ya kamata mutane su ɗauki istighfari, kamar inda Allah ya mana ishari ga annabawa ma'asumai suna istighfari a nan gurin. Rabbana waj'alna muslimaini lak, Allah ka sa mu zama musulmai guda biyu, ni da ɗana kenan, musulmai ne.
Na'am.
Akwai ta kira da take karantawa shaza, rabbana waj'alna muslimina lak, Allah ka sa mu zama musulmai laka, Annabi Ibrahim kenan da 'ya'yansa da zurriyoyinsa da duk wanda zai zo ya har al'umman nan da suke tafi. An ce a cikin annabawa kowane annabi yana yau kansa ne da zuriyarsa da al'ummarsa addu'a, amma Annabi Ibrahim shine kadai yau kansa da zuriyarsa da al'ummarsa da al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk ya mana addu'a. Saboda a gaba za ka inda yake mana addu'a. Saboda haka shi yasa ya zama abul anbiya, ya zama shugaban uban annabawa. To saboda haka aka ce fassarar sunansa ma Ibrahim, tunda ba larabci ba ne Ibrahim, aka ce fassararsa a can wancan harshen Abu Rahim, uba mai tausayi mai jin kai, sunansa kenan. Ka ga inda yake wa al'umma annabi Muhammad addu'a. Wa min zurriyyatina, Allah ka sa daga cikin zurriya ma a samu ummatan, al'umma muslimatan laka, musulma mai miƙa maka wuya. Wa arina manasikana, Allah ka nuna mana shari'o'i mu, ka nuna mana yadda za mu yi aikin hajjin mu. Wa tub alaina, Allah kuma ka gafarta mana, innaka antat tawwabur rahim, Allah kai ne mai yawan gafara mai yawan jin kai. Na'am.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Annabi Ibrahim ya ci gaba da addu'a yana cewa rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum, Allah ka aika a cikin waɗannan al'umma da za a kasance a wannan gari, ka aika a cikin su rasulan minhum, wani annabi a cikin su, yatlu alaihim ayatika, wanda zai rinka karanta musu ayoyinka, wal hikmata, da kuma hikimomi na sunna, wal hikmata wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su, innaka antal azizul Hakim, Allah kai ne mabuwayi, al Hakim, mai hikima. Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum, Allah ka aiko musu annabi a cikin su. Wannan adamar da annabi bayan yake addu'a shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai sahabbai sun tambaye shi suka ce, annabi Muhammad, kai wane ne kai? Shine ce ana du'a Ibrahim, ni ne addu'ar da Annabi Ibrahim ya ɗin nan, ya ce wa ba'ath fihim rasulan minhum, ni ne wannan addu'ar, wa bisharatu Isa, ni ne kuma bishara da annabi Isa yi. Saboda haka wannan addu'ar da Annabi Ibrahim yi, Allah ya amsa ta, shine kuma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba, yana sanar da su. Rabbana ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Allah kuma ka turo annabin da zai rinka koya musu littafinka na Qur'ani, wal hikmata, yana koya musu sunna da kuma hikimomi, wa yuzakkihim, yana mai tsarkake su. Abin da yake da muhimmanci a nan gurin, bayan Annabi Ibrahim ya faɗa mana ka'idojin garin da ya zama shine gari, wanda ka'ida ta farko a gari shine a samu abinci, aminci. Bayan an samu aminci, a samu abinci. Duk garin da ya zama ba aminci, ruguzajen gari ne. Duk garin da ya zama ba abinci, ruguzajen gari ne. To sai abu na uku kuma da ya faɗa a nan gurin shine ilimi. Idan gari ya zama akwai aminci, ya zama akwai abinci, abin da zai ruguza garin kuma idan ya zama masu garin jahilai ne, in ya zama jahilci. To kaga nan ya ce Allah ya aiko mana musu da annabi da zai rinka koya musu ilimi, saboda ilimi, in aka samu aminci a gari, aka samu abinci, to sai kuma ilimi. To kaga wannan kenan. Kuma muhimmanci ilimi yana da matuƙar muhimmanci, tunda kaga nan shekaru ne bila adadin, wajen shekara 1000 ne yake addu'a, amma abin da yake hangowa cewa idan wannan lokacin ya zo ba ilimi akwai matsala. Duk inda garin da jahilci ya yaɗu ya zama ba ilimi, ya zama babban matsala. Kuma tun kafin Allah ya halicci duniya ma, tun kafin mutum ɗaya ya sauko kafarsa akan duniya, Allah ya nuna mana cewa fa ilimi shine zai jagora a rayuwa. Idan kuma ba ilimi akwai matsala. Ka duba annabi Adam da Allah ya haɗa shi da mala'iku a can sama, lokacin da Allah yake cewa yana so Allah yake cewa da mala'iku su gaya mai sunayen waɗannan abubuwa, an bi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Da Allah yake so ya fifita annabi Adam akan mala'iku, me ya masa? Sai ya sanar da annabi Adam waɗannan abubuwa da mala'iku ba su sani ba. Da mala'iku suka ga annabi Adam ya sani, ba sani ba, suka miƙa wuya, sai Allah ce to ku yi masa sujjada. Kaga ba da komai Allah ya fifita annabi Adam akan mala'iku ba sai dan ya fi su ilimi. To kaga tun kafin fa a zo kan ƙasa Allah yake nuna maka ilimi shine jagora, ilimi da shi za a shugabanci mutane. Wannan kaga farkon lamari kenan. Saboda haka tun kafin a halarci duniya Allah ya sa mala'iku suka yi wa annabi Adam sujjada saboda ya fi su ilimi. An yi wato gwadawa, an zo da abubuwa, aka ce ku faɗi sunayen waɗannan abubuwan, mala'iku ba su sani ba. Aka tambayi annabi Adam ya sani, Allah ce to tunda ya fi ku sani, ku yi masa sujjada. Kaga wannan kenan. Sannan tun kafin wannan lokaci ma, shekara dubunnai, tun lokacin Annabi Musa, in ka duba kissar Talut da Allah ya ce Talut ya zama sarki akan waɗannan mutane, sai suka ce anna yakunu lahu mulku alaina, ya za a ya zama sarki a cikin mu, wa nanu ahaqqu bil mulki min, mu muka yi cancanta mu zama sarakuna, walam yu'ta sa'atan min al mal, ai shi Talut ba shi da kokobo, saka ba zai shugabanci mutane ba. Sai Allah yake cewa inna Allah astafahu alaikum, Allah ya zaɓe shi akan ku saboda me? Wa zadahu bastatan fil ilm, Allah ya bashi yalwa ilimi, wal jism, da kuma ƙarfi. To kaga Talut shi ma an fifita shi akan al'ummarsa, an ce ya zama sarki shugaba akan su saboda ya fi su ilimi. To kaga Annabi Adamu tun farkon lamari Allah yake haska mana. To nan gurin irin abin da Annabi Ibrahim yake nuna mana kenan, cewa Allah ka ba su wani annabi a cikin su wanda zai zo yaɗa ilimi a cikin su. Saboda idan gari ya zama akwai tsaro ya zama gari, idan ya zama akwai abinci ya zama gari. Martaba ta biyu, sai martaba ta uku ya kasance akwai ilimi a garin. To shine abin da ya kamata a mai da muhimmanci. To kaga wannan musibar ita ma mun ƙara faɗawa cikin ta, tunda kaga yanzu garin nan namu babu tsaro, abinci yayi tsada, da kai mutane suke samun abinci, ilimi yayi mugun lalacewa. Dan yanzu duk wanda ya gama makaranta ta gwamnati ya fita a ciki, wallahi zaka tara akwai wanda yake gaya yan sakandare, akwai wanda ba su iya rubuta sunansu ba, ko da ajami ko da larabci. Kuma malaman da suke koya musu su ma yan jagaliya ne ake ɗebo su. Saboda haka duk wani abu na gina rayuwa da Annabi Ibrahim ya nuna mana cewa Da shi ake gina rayuwa, mun rasa shi a ƙasar nan. Saboda lalle muna buƙatar addu'a, muna buƙatar gyara. Allah ya gyara mana wannan ƙasa ta mu, halin nan da muke ciki.
Amin.
Na'am.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allah ya ce wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha. Wani ƙwaro ne.
Na'am.
Wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Allah yake cewa ba wanda zai kwaɗayi gabarin wannan milla, wannan addini, wannan addini na Annabi Ibrahim illa man safiha nafsa, sai wanda ya jahiltar da kansa, sai wanda ya zama wawa, shine zai bar wannan milla, wannan addini, wannan milla ta Annabi Ibrahim. Allah ya ce wala qad istafainahu fid dunya, hakika mun zaɓe shi a duniyan nan, wa innahu fil akhirati lamina salihin, kuma shi a ranar alkiyama, ranar lahira, yana ɗaya daga cikin ko yana cikin mutanen bayan Allah salihai. Wa man yarghabu an millati Ibrahim, Allah ya ce ba wanda zai kwaɗayi gabarin wannan milla, ba wanda zai bar wannan addini na Annabi Ibrahim ya zaɓi wani addini sai wanda ya jahiltar da kansa, sai wanda ya wautar da kansa. Saboda Yahudawa nan da Nasara duk sun san addinin Annabi Ibrahim ɗin nan, ya sun san abin da ya kafa, sun san abin da iyayen suka koya musu, amma sai suka zo suka ajiye shi, suka zo da wani addini wanda Annabi Ibrahim bai san shi ba. Suka zo da Yahudanci, Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne. Suka zo da Nasaranci, Annabi Ibrahim ba Nasara ba ne ba. Ma kan Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan, Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, ba Nasare ba ne, walakin kana hanifan muslima, ya kasance musulmi ne mai miƙa wuyansa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Me yasa aka ce Annabi Ibrahim musulmi ne? Saboda ai musulunci ba komai ba ne sai miƙa wuya ga Allah, ka miƙa lamarinka ga baki ɗaya, ka ce la ilaha illallah, ka ce Allah ɗaya ne, kuma duk abin da Allah ya faɗa ka yadda, abin da ya ce ka bari ka bari. To wannan shine kurin musulunci. Amma Yahudanci wani addini ne wanda ba wanda yake shiga ciki sai waɗannan mutanen. Yahuda, Kiristanci an zo a sako ƙa'idoji wanda ba na addini ba ne. Tunda Allah ya halicci duniya, ba annabin da ya taɓa zuwa ya ce maka Allah yana da ɗa. Saboda haka duk sun saba ƙa'idojin Allah. Shi kuma musulunci abu ne mai sauƙi, duk wanda ya miƙa wuyansa ga Allah to wannan ya zama musulmi. Wala qad istafainahu fid dunya, Allah ya ce mun zaɓa Annabi Ibrahim a duniya. Zaɓin da Allah ya masa, Allah ya sa shi ya zama annabi cikin ulul azmi, ya zama shugaban annabawa, ya zama uban annabawa, ya zama duk addinan da suke yawo a duniya yanzu ya zuwa gare shi ake dangana shi. Shine ake cewa three Abrahamic religion, addinin Annabi Ibrahim guda uku. Tunda kaga musulunci zuriya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta zarce zuwa Annabi Ibrahim, saboda haka ɗansa ne. Annabi Musa, su ma Yahudawa zuriyarsu ta zarce zuwa Annabi Ibrahim, saboda haka su ma 'ya'yan Annabi Ibrahim ne. Nasara, Annabi Isa shi ma ta gurin babarsa zuriyarsa ta zarce zuwa Annabi Ibrahim. Shine Allah yake cewa min zuriyati Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa Zakariya wa Yahya wa Isa. Saka duk 'ya'yan Annabi Ibrahim ne, da su Yahudawan da Kiristocin da mu musulmai, duk annabawan da namu suna komawa kan Annabi Ibrahim ne, shine baban waɗannan annabawan. Shine manzo Allah ke cewa mu annabawa wato kamar asalin mu ɗaya. To saboda haka shine Allah yake cewa laqad istafainahu fid dunya, Allah ya ce mun zaɓe shi a duniya, inda ya kasance duk addinan nan na Allah, addinan da aka saukar daga sama, daga zuriyarsa aka sa su. Wa innahu fil akhirati lamina salihin. A cikin zaɓin da Allah ya masa a duniya shine Allah ya ce waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Addu'a da Annabi Ibrahim ya ce Allah ka sa in zama ina da wato harshe na gaskiya, ina da yabo a cikin mutanen baya da za su zo. Mutuwa ita ce mai tona asiri. In kana so ka san mutum mutumin kirki ne, ka bari sai ya mutu, ka ji me mutane za su faɗa. Ko da sun zo suna cewa ai wannan mutumin kirki, in suka keɓe sai sun faɗi illarsa. Amma in dai kana so ka san hakikanin mutum mutumin kirki ne ko mutumin banza ne, ka bari ka ji yaban da zai samu bayan ya mutu.
Subhanallah.
Shine saboda haka duk abin da kake sai an faɗa. Mutuwa sai ta tona wa kowa asiri. Kuma duk abin da mutum ke ko ya ɓoye ya binne yana cikin ɗakin sai yana yi, sai mutane sun sani, kuma in ya mutu sai an faɗa. To saboda haka ga Annabi Ibrahim ya sami yabo bayan rasuwarsa, mutane sa ta faɗa alherinsa. Allah yana ta gaya mana a cikin Qur'ani, Yahudawa yabansa suke, Kiristoci yabansa suke, Musulmai yabansa suke, saboda Allah ya zaɓe shi kuma ya aiki na gari. Amma irin su Fir'aun da suke aikin banza, suna Marudu, kaga ya tsine musu ake har duniya ta ƙare. Waɗansu ma kamar addu'a ake musu, su Abu Lahab, tabbata da Allah tabbata da Abi Lahab wa tabba. Kaga wannan kamar addu'a ma ake masa ta tsinuwa. To saboda haka Allah ya zaɓe shi a duniya, ya sa shi Ya yi ayyuka nagari, ya sa kuma yana da ambato nagari bayansa. Kuma wa innahu fil akhirati lamina salihin, ranar lahira kuma yana ɗaya daga cikin bayan Allah salihai, kamar yadda bayan Allah suke cewa tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, Allah ka hada da cikin bayan ka salihai. To Annabi Ibrahim yana ɗaya daga cikin waɗannan bayan Allah na salihai, ko wanda Allah zai hada shi da bayan salihai ranar alkiyama. Allah ya samu tare da su.
إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
Idh qala lahu rabbuhu aslim, lokacin da Ubangiji sai ke ce masa aslim, ka miƙa wuya. Kaga musuluncin kenan, al-islam. Saboda musulunci kowane addini, addinin musulunci ya rufe shi saboda bambancin sa. Yanzu misali ka je zaka shiga kiristanci, dole sai an zo a raka ba maka cewa ka ce Allah yana da ɗa. Idan baka yi Allah yana da ɗa ba, to baka shiga ba. To kaga wannan wani abu ne aka fito maka da shi. Su ko yahudanci ba sa neman kowa ma sai idan jinin yahudanci a jikinka. Insha Allah ya faɗa cikin ka taɓa ganin Allah ya ko addini na family na jini, ce idan kai baka cikin wannan jinin ba za ka karɓa ba. To shi ko musulunci kowaye kai ka zo ka miƙa wa Allah, kamar yadda Allah ya faɗa nan gurin, idh qala lahu rabbuhu aslim, lokacin da Ubangiji Allah yake ce masa aslim, ka miƙa wuya ga Allah, ka musulunta. Qala aslamtu li rabbil alamin, ya ce na musulunta, na miƙa wuya na ga ubangijin talikai. Nan kaga zancen musulunci ake, zancen musulunci ake. Kuma Annabi Ibrahim musulmi ne, walakin kana hanifan muslima. Allah ya bayyana mana aslim, ka musulunta. Kamar yanzu ma za ka ce mutum ya musulunta, ai ce ma za ka yi aslim, ka musulunta. Aslamtu, na musulunta. To saboda haka ba wani addini ba ne addinin Annabi Ibrahim sai addinin musulunci. Kuma addinin musulunci shine addinin annabawa gabaki ɗaya. Idan ka dubi wannan ƙa'ida cewa miƙa wuya ga Allah da imani da annabawansa da mala'ikunsa da littafansa da ranar alƙiyama, to wannan shine musulunci. Shi yasa kowa ya miƙa wuya musulmi ne, kuma dukkan annaba musulmi ne akan wannan sharaɗi na Allah subhanahu wataala ya saka shi ne. Kuma Allah yana faɗa yana cewa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Duk wanda ya baki wani ya nemi wani addini ba addinin musulunci ba, falan yuqbala minhu, ba za a taɓa karɓa a gurinsa ba. Duk addinin da ka zo da shi dai ba musulunci ba ne ba, tunda Allah ya kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah bai karɓe shi ba, kuma mutum zai tashi a cikin masu hasara ranar alkiyama. Manzo Allah yana cewa ba wani Yahudi ko ba nasare da zai ji labari na sannan ya ƙi imani da ni illa kana min ashabin nar, sai ya kasance daga cikin ma'abuta wanda za su shiga cikin wuta. Saboda haka yanzu Allah ya yanke kowa uzuri da zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabawan ma Allah ya gaya masa cewa wa idh akhadha Allahu mithaqan nabina lama ataitukum ko lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Cewa Allah kamar yadda ya ɗauko mana alƙawari, to su ma annabawa Allah ya tara su, ya ce musu zan tura ku, ku je ku isar da saƙona. Saboda haka amma kana cikin annabta, idan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, za ka ajiye annabtan nan taka ka zama mabiyinsa. Qala aqrartum, kun tabbatar da wannan alƙawari kuna kansa? Qalu aqrarna, suka ce mun yadda da wannan alƙawari. Allah ce tuni shaida ne. To saboda ko da annabi ne yake kan annabtarsa, idan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo, to wannan annabi sai ya ajiye annabtarsa ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai Sayyidina Umar, Allah ya kare da a gare shi, wata rana manzo Allah ya taba ganin sai yana duba Taura, sai manzo Allah yake cewa, sai manzo Allah ya ɓaci, yake cewa wallahi law kana Musa hayyan, da annabi Musa a raye yake yanzu, ma wasi'ahu illa tibai, shi kansa ba abin da zai wuce sai dai ajiye a Taura ya bi ni. Saboda haka wannan addinin musulunci shine cikamakin addinai. Duk wanda Allah ya datar da shi ga wannan addini ya tsira. Duk wanda Allah ya sa shi akan wannan hanya sai gode Allah ya riƙe shi, ya fata kuma Allah ya sa ya cika a kansa. Allah ka sa mu cika akan wannan addini na musulunci. Na'am.
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين، يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
ووصى بها وأوصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وأوصى بها إبراهيم، النبي إبراهيم يوصيا يو أنسى بنيه وصيا، ويعقوب النبي يعقوب شيما يو أنسى وصيا بها da ita wannan wato kalmomi, ko da ita wannan shahada, ko da ita wannan almilla, ita wannan addini ta addinin musulunci. Qala aslamtu li rabbil alamin, ya ce na musulunta, na miƙa wuya ga Allah. To Annabi Ibrahim shi ma yau ‘ya'yansa wasiya da su zama musulmai, su miƙa wuya ga Allah. Annabi Yaqub shi ma ya wasiya da wannan milla din cewa su bani Isra'il Su miƙa waya su musulunta ga Allah subhanahu wataala. Ya bani, suna masu cewa ya bani, ya ku ‘'ya'yana, inna Allah astafa lakum din, Allah ya zaɓa muku wannan addini, fala tamutunna, kada ku yadda ku mutu, illa wa antum muslimun, face kuna kan, face ku musulmai ne. To saboda haka kaga annabawan gabaki ɗaya ba su koma ba su koya wa zuriyarsu da al'ummar su komai ba sai tsantsan addinin musulunci nan da muke kai. Saboda ƙa'idojin addinin ɗaya ne, kamar yadda Allah ya ce shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa. Allah yake cewa to wannan addinin da ya shimfiɗa mana shine addinin annabi Nuhu, shine addinin annabi Musa, shine addinin annabi Ibrahim, shine addinin annabi Isa. To kaga duk addini ɗaya ne, kuma shine abin da annabawa suke wa zuriyarsu da 'ya'yansu da al'ummarsu da wannan addinin suke musu wasiya. Ya bani, ya bani, inna Allah astafa lakum ad-din, ya ku 'ya'yana, inji annabi Ibrahim, ya ku 'ya'yana, inji annabi Yaqub, inna Allah astafa lakum ad-din, Allah ya zaɓa muku wannan addini, fala tamutunna, kada ku yadda ku mutu, kada ku mutu illa wa antum muslimun, face kuna masu bin musulunci a cikin wannan addini. Na'am.
Na san ce shirin minti 2, minti 2 an karasa ta.
To saboda haka wannan addini na musulunci shine addinin dukkan annabawa, tun daga kan annabi Adam zuwa kan annabi Nuhu, da duk annabawan da Allah ya aiko. Shine Allah yake gaya mana a cikin Qur'ani: was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun. Ka je ka tambayi dukkan annabawan da muka aiko, inji Allah, tun daga kan annabi Adam har zuwa kan ka cika makin annaba, ka samu annabawan nan ka tambaye su ko a dunkule ko ɗaya bayan ɗaya, ka tambaye su aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun, mun taɓa saka waɗannan abun bautawa banda Allah? Duk annabawan nan da suko la ilaha illallah din ita ce. Shine manzo Allah yake cewa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Abin mafi alherin abin da na faɗa da dukkan annabawan da suke gabana, mafi alherin abin da suka faɗa shine la ilaha illallah din. Kuma la ilaha illallah shine musulunci. Kuma man qala khalisan, wanda ya faɗe ta yana mai ikhlasi, yana mai gaskiya, da khalal janna, zai shiga aljanna. La ilaha illallah hisni, Allah ya ce la ilaha illallah wato katanga ta ce, wanda ya shiga kuma ba zan masa azaba ba. Duk kuma wanda ya faɗe ta ba zai shiga wuta ba, zai dawo a ciki ba, ko ya shiga sai ya fito. Saka shine addinin musulunci tsantsa. Allah ka dace da mu ga wannan addini, Allah ka samu hanya madaidaiciya, Allah ka sa Qur'ani ya cece mu, Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ka haɗa mu da bayan ka salihai a ranar lahira. Allah ka sa mu cikin zumrar annabawa da siddiƙai da shahidai da kuma bayan ka salihai. Saboda haka misalati 10 ga annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli.
Mu karanta qul huwallahu kafa uku uku, wanda mai wannan masallaci Sheikh Muhammad Rabi da wanda ya gina masallacin Khalifa Ishaq Rabi da manya-manya malaman da suka gina wannan masallaci da ibada da karatun Qur'ani da bauta Allah subhanahu wataala da jan mutane zuwa ga Allah. Allah ka gafarta musu.
Amin.
Allah ka rahama kabarin su.
Amin.
Allah mu kuma kyautata namu zuwa, Allah ka gafarta iyayen mu gabaki ɗaya. Allah ka mana albarka. Mu kanta qul huwallahu kafa uku. Kanta ayatul kursi da lilafi. Wahala da ake ciki a ƙasar nan, lalacewar tsaro da wahala abinci da lalacewar ilimi da lalacewar mu'amala ce da kullum da duk harkoki da suka lalace da tsada abinci da abubuwa da suka ɓaci. Allah ka yi mana magani, Allah ka kawo mana gyara, Allah ka ragunta mana a cikin wannan wahala da muke ciki, Allah ka kawo dalili da sababi da za mu fita daga cikin wannan hali, Allah ka sa mu yalwata kamar yadda duk mutane suke yalwata a ko'ina. Mu karanta ayatul kursi da ilafi.
Amin.
Karanta falaki da nasi, duka abin tsoro da abin ki da haɗari da musiba da sharri da duka makirci, Allah ya kare mu da sharrin mutum da sharrin aljan da sharrin ƙarfi da sharrin dare da sharrin rana. Allah ka yi mana tsakani, Allah ka yi mana katanga. Falaki da nasi.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
آمين.
لهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
الحمد لله.
استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير.